Dr. Sajid, kashi na 9, zama na farko a court. Kotu ya cika maƙil da mutane da yawa. Daga ciki 'yan sa ido ne, masu neman sabon labari da za a beza wa duniya. Kasancewa Madam Bridget ta yi ƙaurin suna a garin Eko, ya sa jama'a da dama suka hallara a wannan kotu. Barista Idris Olanrewaju shi ne lauyan Dr. Sajid, yayin da Barista Korede Makinwa shi ne lauyan Madam B. Rajistra ya shigar da ƙara a gaban alkali. Dr. Sajid Usman Abdallah yana tuhumar uwar gidan marigayi Alhaji Aliyu Umar Abdallah, wato Madam Bridget Ndubisi Aliyu, da laifin wawure ɗumbin dukiya da kadarori wadda suke gadon yaran marigayin ne, sannan yana ƙara tuhumarta da laifin ɗaurawa Yamin da Yasar 'ya'yan marigayin sharri kan cewa su suka kashe mahaifinsu. Bayan nan kuma yana zarginta da laifin kashe mijinta, wato Alhaji Aliyu. Shi ne abin da mai bayyana ƙara ya karanto. Madam B sai da ta ɗan tsorata domin ita ta ɗauka ƙarar da ya kai na ƙwatan ma Yamin da Yasar gadon su ne. Bata san abin ya wuce haka ba. Ta dai dake bata nuna damuwa a fuskarta ba. Irene da ke gefenta tuni jikinta ya fara rawa, cikin zuciyarta tana addu'ar, "Father, please help these innocent children. Let justice prevail. Father Lord, please don't let the innocent suffer." Dr. Sajid ya haɗa ido da Madam B, ya kashe mata ido ɗaya, ta maida mishi da murmushin yaƙe. Alƙali ya ba da dama a ci gaba, amma a bi abin daki-daki, don haka za a fara da maganan gado. Barista Idris ya tashi ya bayyana sunansa sannan ya ci gaba. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na bayyana tsohon lauyan marigayi Alhaji Aliyu, wadda zai bayyana mana will da marigayi ya bari. Alƙali ya ba shi dama, aka kira Barista Nuhu Madaki. Ya shiga witness stand, ya dafa Alƙur'ani ya yi rantsuwa. Barista Idris ya ce, "Zan so ka ba wa kotu takaitaccen tarihinka da kuma alaƙarka da marigayi." Barista Nuhu ya ce, "Sunana Barista Nuhu Madaki. Na fara aiki da Magistrate Court da ke Kano. Daga nan na koma High Court da ke Jos. Daga nan kuma na dawo High Court da ke nan Lagos. Shekara ta 2 da yin ritaya yanzu. Alaƙata da Alhaji Aliyu, ni abokinsa ne. Farkon zuwan shi Lagos mun yi maƙwabtaka da juna. Da haka ne kuma muka fara abokantaka. Shekara 35 da suka wuce da Aliyu ya buɗe kamfaninsa, ni ya ɗauka a matsayin attorney nasa, kuma na ci gaba da riƙe wannan matsayin har bayan na ritaya. Saura sati 2 Aliyu ya rasu, Madam Bridget ta dakatar da ni daga matsayina, ta ɗauki sabon attorney. Bani da ikon ja da wannan hukunci saboda ita ce ke kula da harkokin kamfanin saboda a lokacin Aliyu ba shi da lafiya." Barista Idris ya ce, "Barista Nuhu, mun ji bayananka, ko za ka sanar da mu batun will da Aliyu ya bari kafin a karɓi aiki a wajenka?" Barista Nuhu ya ce, "Alhaji Aliyu musulmi ne, duk da uwar gidansa tana Kiristan, bai taɓa maganan rubuta will ba, sai ana sati 6 da rasuwansa. Ya kira ni ransa a ɓace ya ce mini na shirya duk wani document da ya kamata zai rubuta will ɗinsa. Na yi duk abin da ya ce mini, washe gari ya zo ya kawo min will da ya rubuta da hannunsa, sannan muka yi necessary documentation, aka making copies a gaban witnesses. Idan kotu ta bani dama zan fitar da will ɗin." Alkali ya ba da dama aka miƙa wa registrar ya karanta will kamar haka. Ni Aliyu Umar Abdallah na rubuta will ɗina kamar haka. Na ware kaso 25% na dukiyata a tallafa wa marayu da kuma yin aikin alkhairi. Na ba wa tsohuwar matata Bridget gidana da ke Victoria Island da kuma naira miliyan 5 kacal. Sauran dukiyata kuma a raba shi tsakanin 'ya'yana Yamin da Yasar da sauran 'yan uwana da suke da gadona. Rabo kamar yadda Musulunci ya tsara saboda ni musulmi ne. Na ba wa ɗan uwana Sajid Usman Abdallah dama ya jagoranci ragamar dukiyata da duk wani abin da na mallaka har zuwa lokacin da Yamin da Yasar za su cika shekara 25. Ina son ku, 'ya'yana. Ko da aka gama karantawa, kotu ya karaɗe da ɗan gunagunin mutane. "Order, order," rajistara ya faɗa kafin kotu ya yi tsit. Barista Idris, mai girma kotu Ta ji yadda marigayi ya tsara will ɗinsa. Ina so kotu ta kai hankalinta wajen da marigayi ya ce tsohuwar matata Bridget. Shin marigayi yana nufin sun rabu da matarsa kenan tun kafin ya rasu? Shi yasa ya kira ta da tsohuwar matarsa? Barista Korede ya ce, "Objection, my lord." Barista Idris ya fara canja akalar ƙaran nan. Alƙali ya ce, "Objection sustained." Barista Idris ya ce, "A gafarce ni, mai shari'a," sannan ya koma ya zauna. Alƙali ya ce, ko Barista Korede yana da wani tambaya ga shi attorney? Barista Korede ya ce, "Eh, mai shari'a." Ya taso ya zo wajen witness stand ɗin. Ka gaya wa kotu cewa an dakatar da kai daga aikinka sati 2 kafin rasuwan Aliyu. Shin lokacin da aka dakatar da kai, shi Aliyu yana wajen ko baya wajen? Barista Nuhu ya ce, yana wajen, amma ka riga ka amsa tambayata. Shin lokacin da aka dakatar da kai daga aiki, an buƙaci ka kawo duk wani document da kuma tsohon will na Aliyu? Me yasa baka fito da wannan ba sai yanzu? Kana ja da umarnin Aliyu kenan? Barista Nuhu ya ce, ina so kotu ta sani cewa tun ranar da Aliyu ya rubuta will nashi, ya karɓi duk wani important document nashi da ke hannuna, tare da original will da ya rubuta da hannunsa, duk ya karɓe su. Ya ce min zai ba wa wakilin shi, don haka lokacin da Madam Bridget ta sa aka ƙona dukka copies na tsohon will ɗinsa, wannan original ɗin baya wajena. Barista Korede ya ce, ka ce baya wajenka, a wajen wa yake kenan? Sannan wani wakili Aliyu yake da shi da ya wuce iyalinsa Madam Bridget? Barista Nuhu ya ce, shekara 10 da suka wuce ya canja wakilinsa daga Madam Bridget zuwa Dr. Sajid. Duk wani abu nasa wadda a lokacin Madam Bridget ce a matsayin next of kin ya riga ya canja zuwa ɗan uwansa Dr. Sajid. Don haka wannan tsohon will da aka karanta yanzu Dr. Sajid ne ya zo da shi. Wannan bayani ya matuƙar razana Madam B da Joseph domin ba su da masaniya akan canjin next of kin da Aliyu ya yi. Sun riga sun sakankance cewa har yanzu Madam B ita ce next of kin ɗin Aliyu. Shi kanshi Barista Korede ya ɗan sosu da wannan batu domin abin ya zo masa bazata. Ya dai dake ya ce, shin Barista Nuhu Madaki, ko za ka iya tuna ganawarku ta ƙarshe da Aliyu? Ranar da na ga Aliyu na ƙarshe shine ranar da Madam B ta karɓi matsayina na attorney ɗinsa. Bayan nan na yi ƙoƙarin ganawa da shi amma ban samu ba har ya rasu. Barista Korede ya ce, a gaban Aliyu aka cire ka daga matsayinka. Sannan aka ƙona duk wani kwafi na tsohon will ɗinsa. Wannan ya nuna maka cewa Aliyu ne ya ba da wannan umarnin. Barista Idris, "Objection, my lord." Alkali ya ce, "Objection overruled." Barista Idris, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta tuna cewa marigayi Aliyu baya magana ranar da aka cire attorney daga matsayinsa saboda larurar paralyze da ta same shi. Yana iya yiwuwa ba da son ransa aka cire attorney daga matsayinsa ba. Ina so kotu ta bani dama na kira Dr. Sajid domin ya zo ya bayyana wa kotu wani lamari da mutane ba su san da shi ba. Alkali ya ba da dama. Dr. Sajid ya zo ya shiga witness stand, sannan ya dafa Alƙur'ani ya yi rantsuwa. Barista Idris, ko za ka faɗa wa kotu sunanka da kuma alaƙarka da Aliyu? Dr. Sajid ya ce, sunana Dr. Sajid Usman Abdallah, ni cousin ɗin marigayi Aliyu ne kuma sirikinsa, wato kawu ga yaransa Yamin da Yasar. Barista Idris ya ce, Dr. Sajid, attorney ya bayyana wa kotu cewa Aliyu ya naɗa ka a matsayin wakilinsa, ko za ka bayyana wa kotu ya hakan ta faru bayan da Madam Bridget ce ke da wannan matsayi? Sajid ya ce, shekara 10 da suka wuce, Aliyu ya zo Taraba wajen mahaifina, wato kakan yaransa kenan, da roƙo akan ya bar masa Yamin da Yasar su dawo hannunsa da zama, saboda tun da mahaifiyarsu ta rasu, a wajen kakansu suka taso. Mahaifina bai amince da hakan ba, saboda yana tsoron za su walaƙanta a wajen matar ubansu. Duk magiya da Aliyu ya yi, mahaifina bai amince masa ba. Daga ƙarshe, Aliyu ya kira ni ya min maganar, ni kuma na ce ya bari idan na dawo ƙasar zan yi wa mahaifina maganar kuma zai amince. Bayan na zo Najeriya, na samu mahaifina da maganar, da farko bai amince ba, daga baya kuma ya ce Zai amince idan har Aliyu zai maida ni next of kin a maimakon matarsa Bridget a lokacin. Aliyu ya amince da hakan. Aka yi duk wani necessary documentation a kai, sannan riƙon Yamin da Yasar ya koma wajen mahaifinsu. Idan kotu ta buƙaci ganin wannan documents ɗin, zan bayyana shi. Barista Idris ya ce, Dr. Sajid, ko za ka mana ƙarin haske akan tsohon will da Aliyu ya rubuta, musamman game da kaso da aka ba wa Bridget a ciki? Sajid ya ce, tabbas tsohon will da Aliyu ya yi da ke hannuna, wanda sati 2 kafin rasuwarsa Madam Bridget ta canja shi, shine kaɗai will da Aliyu ya rubuta. Bayan nan bai rubuta wani ba, bai kuma sa a rubuta wani ba. Kotu ta sani cewa Aliyu ya kira Madam Bridget da cewa tsohuwar matarsa a will ɗin da ya rubuta, saboda ya riga ya rabu da Madam Bridget tun kafin rasuwarsa, shi yasa ya bata gidansa da yake ciki a lokacin da kuma miliyan 5. Barista Korede, objection my lord. Dr. Sajid yana tuhumar client ɗina da abu mafi muni ba tare da wata hujja ba. Alkali ya ce, objection sustained. Barista Idris ya ce, Sajid, ko kana da hujja bisa ikirarin da ka yi yanzu? Dr. Sajid ya ce, tabbas ina da hujja mai ƙarfi da zai bayyana cewa Madam Bridget ba matar Aliyu ba ce saboda sun riga sun rabu. Gumi ne ya fara karyo wa Madam Bridget. Ya aka yi Sajid ya san da wannan sirrin nata? Gaskiya ba zai yiwu ba. Joseph ma kansa ya ɗau zafi domin ba su san yana da masaniya akan wannan batu ba. Irene ce kawai ke farin ciki saboda ta ga alamun nasara a ɓangaren Dr. Sajid. Dr. Sajid ya ce, idan kotu ta bani dama, ina so na bayyana wasu lamura da suka faru da kuma hujjar da ke tabbatar da rabuwan Aliyu da Bridget. Barista Korede, objection my lord. Client ɗina bata shirya da wannan ba. Ina roƙon kotu ta bamu lokaci. Alƙali, objection overruled. Kotu ta ɗaga sauraron wannan ƙara zuwa ranar 19 ga watan da muke ciki. I rise. Court. Madam B duk ta bircike, ko ta kan Joseph bata bi ba, ta shige mota ta wuce gida. Tun daga falon ƙasa ta yi cilli da gwaggwaronta, jaka da takalmi ma a staircase ta jefar da su. Tana shiga bedroom ɗinta ta yi cilli da wig da ke kanta. Ba zai yiwu ba, ni matar Aliyu ce. I'm his only wife. Babu mai ƙwace min wannan matsayi. Ta kalli hoton Aliyu. Ka ga abin da ka ja min ko? Yaron nan Sajid yana so ya tona min asiri. To bai isa ba. I will never let that happen. Ni matarka ce Aliyu. Ni matarka ce. Tana cikin suruce-suruce Joe ya shigo ɗakin. Aunty B, please calm down. Joseph, ni matar Aliyu ce. Babu wanda ya isa ya canja wannan. Not even Sajid. Joe ya rungume ta yana bubbuga bayanta a hankali. Take it easy, Aunty B. I promise you sai na ƙwace evidence ɗin da Sajid ke da shi ko ta halin ƙaƙa. Da ƙyar ya shawo kanta ta samu ta nutsu. Wanka ta yi ta sake yin shiga na ƙasaita, ta ci kwalliya sosai kamar ba ita ce ke ihu da kururuwa ɗazu ba. Ta zo daidai hoton Aliyu ta ce, duk abin da ka mallaka Aliyu nawa ne ni kaɗai. Na kyautar da mahaifata wa gunki don kawai na mallake ka. Don haka ka sani zan iya yin komai domin na mallaki dukiyarka. Ni kaɗai Aliyu, ni kaɗai. Ba ƙaramin mamaki Irene ta ji ba da ta ga Mommy B ta fito hankalinta kwance kamar ba abin da ya faru a kotu. Madam B ta ce da Joe su wuce guest house nata don tattaunawa. Joe da Barista Korede suka bi bayanta. Oh Jesus, help Dr. Sajid win this case. Shine abin da Irene take faɗa kafin ta wuce ɗakinta. Gidan Sheikh Sidi Alƙasim. Cikin gidan ya karaɗe da kiran sunan Nana Khadija. Manya da yara kowa kira yake tare da dube-dube ko za su ganta. Shigowan Sheikh Sidi sashen matan nasa ya sa suka ɗan sarara da kiran. Umma Fatima amaryar Sheikh ɗin ta tare shi, ranka shi daɗe ya Sheikh. Tun da safe fa ba mu ga Nana Khadija ba, mun ɗauka ta fita yawo unguwa ne, amma har yanzu bata dawo ba. Gashi azahar ta kawo kai, shi yasa na ce a maka magana. Sheikh ya ce, ita kaɗai ta fita ne?
Rumaisa da ke raka Nana idan za ta fita ta ce, "Babu wanda ya san lokacin da ta fita, baba." Sheik ya rufe idonsa sannan ya buɗe ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, yanzu za ta shigo." Ai kuwa ko minti ɗaya bata cika ba suka ji sallamarta. Ganin yadda aka haɗu waje ɗaya an yi cirko-cirko ya sa ta ƙaraso da gudu ta ce, "Lafiya kuka tsaya haka?" Rumaisa ta ce, "Haba Nana, tun da safe muke ta neman ki fa, ina kika je? An duba duk inda kike zuwa ba a ganki ba." Nana ta ajiye ledan da ke hannunta ta ce, "Na je bikin suna ne, kuma ni kaɗai aka gayyata, shi yasa ban je da kowa ba." Umma Fatima ta ce, "Nana, ai sai ki faɗa mana kafin ki tafi saboda hankalinmu ya kwanta. Nan zuwa Sudan ɗin ne sai na gaya muku zan fita, da ƙasar China na jefa." Ta zauna a wajen ta fiddo da take away da ke cikin ledar, snacks ne a ciki irin na ƙasar Larabawa, ta ajiye a gefe. Ta sake buɗe ɗayan, gasasshiyar kaza ce a ciki, sai ƙanshi take yi. Ta fara yaga tana ci, suka bi ta da kallo, ita kuwa tana ci hankalinta kwance. "Ni fa bana son kwaɗayi, ka wani zuba min ido kana kallo na. Da na ce ka min rakiya aiki ka yi." Dukkansu suka fara duban wajen da take kallo ko za su ga da wanda take magana, amma ba su ga kowa ba. Shi kan Sheik ya ga aljanin da take magana da shi, don haka ya yi murmushi ya wuce abinsa. Sun saba da ganin abubuwan al'ajabi a tare da Nana, don haka ko da ta ce ta je Sudan bikin suna, ba abin mamaki ba ne a wajensu, kuma sun yarda cewa Sudan ɗin ta je. Abuja, Agent SY ya shirya tsaf don tafiya Mina, wajen da aka tura shi aiki. Ya saba da tafiyar dare, don haka yau ma sai da ya yi sallar isha ya kama hanya. Ya yi nisa da garin Abuja sosai, ya hango wata mota an faka ta an kuma buɗe gaban motan. Wani mutum ne sanye da farar shadda ya fara tsaida shi. Bai ji wani tsoro ba ya tsaya da motarsa. Mutumin ya zo saitin windo ya ce, "Don Allah ka taimaka min na shiga motarka ka sauke ni a garin da ke kusa da mu ɗin nan. Na nemi wajen kwana, motata ta ɓaci kuma dare ya yi sosai." SY ya ce, "Ba komai, shigo." Mutumin na shigowa SY ya ji tsikar jikin shi na tashi. Haka dai ya daure ya ci gaba da tuƙi. Sau ɗaya juyo ya kalle shi sai ya yi saurin kau da idonsa saboda lokacin da idonsu ya haɗu wani kwarjini mutumin ya masa da ba zai iya kallonsa ba. Suna cikin tafiya mutumin ya ce, "Kamar Minna za ka je ko?" SY ya ce, "Eh." Mutumin ya ce, "Kai sauri ka ƙarasa assignment ɗinka, muna jiran ka a Kaduna, Muhammad Shabbir Yunusa." Wani wawan birki SY ya yi tare da juyowa don ya kalli mutumin, amma me, ba mutumin ba dalilinsa. SY ya goge idonsa da handkerchief don ya tabbatar da abin da ya gani daidai ne, amma still ba mutumin ba dalilinsa. Ya fito daga cikin mota ya duba gefe da gefe, still bai ga kowa ba. Nan fa jikin shi yayi sanyi, ya tayar da mota a guje ya bar wurin. Tabbas zuciyarsa ta amince mutumin nan da ya ɗauka is not an ordinary human being. Ya ci gaba da fanfala gudu cike da mamakin yadda aka yi ya san sunansa, aikinsa da kuma inda yake so ya je. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.